DW ra'ayin malamai.
A daidai lokacin da kafofin sada zumunta na zamani suka zama hantsi leƙa gidan kowa, ana ci gaba da samun matasan Najeriya da ke fuskantar matsala bayan da suka yi amfani da waɗannan kafafe wajen sanarwa ko faɗakarwa ko ma dai nishaɗantarwa, duk wada 'yancin faɗan albarkacin baki da kowa ke da shi a wannan ƙasa. Na baya-bayan nan dai ya kasance Mubarak Unique Bikin da abokinsa da aka kama, aka tsare, kuma aka yanke wa hukuncin bulala da biyan tara saboda barkwancin da suka yi game da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. Wai shin ina aka kwana ne game da 'yancin faɗan albarkacin baki a tarayyar Najeriya, musamman ma dai game da barkwanci, in ma a fuskar wasan kwaikwayo ne ko kuma a kafofin watsa labarai ne ko ma dai da sauransu? Don tattauna wannan batu, mun gayyato Muhammad Abdullahi Lawal, Anthony Janar, wato kwamishinan shari'a kenan na jihar Kano, da barista Abba Hikima Fage, lauya ne da ke kare hakkin bil'adama, da kuma Comrade Kabir Dakata, shugaban cibiyar wayar da kan al'umma kan shugabanci na gari da tabbatar da adalci a tarayyar Najeriya. Malamai, muna muku barka da warhaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amma barin fara wannan shiri ne da shimfiɗa game da barkwanci da Mubarak yayi.
Haza babun fi Ganduje.
Wannan babi ne da yake magana akan Ganduje.
Huwa Ganduje.
Wato Ganduje.
Alzauju Goggo.
Mijin Goggo.
Waladu Balaraba.
Baban Balaraba.
Alkanawi.
Kuma mutumin Kano.
Wa huwa Ganduje.
Wato shi Ganduje.
Wa fi karamatihi.
A cikin karamominsa.
Huwa almuhafizun.
Shi gwamna ne.
Yuridin nauma.
Amma mai son barci.
Walakin.
Sai dai.
Innahu mushtabahu bihi fi uyunil alfuqara fi Kano.
Ya kasance abin zargi a wajen talakawan Kano.
Qalilan min muwaibati.
Kaɗan daga cikin karamominsa da baiwansa.
Falamma ra'ana al'ardi bihi.
Matuƙar zai gani fili to zai ci alabuɗansa.
To bari mu fara da barista Wada Ahmed Wada, wanda shine ya shigar da wannan ƙara a madadin gwamnati kuma shine yake maye gurbin wato Muhammad Abdullahi Lawal, Anthony Janar na jihar Kano. Wai shin da me kuke tuhumar Mubarak Unipikin da kuma abokinsa ne?
Muna tuhuman Mubarak Unique Pikin ne, ko kuma an tuhume shi tunda dai an riga an gama kes ɗin, an tuhume shi a gaban kotu ne da laifin wato ɓata suna, wanda suka yi wani faifan bidiyo inda suka ci zarafin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
To amma su waɗannan matasa har ma dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun yi barkwanci a kai. Me yasa a wannan kes ɗin na Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, abin ya yi muku ciwo, kasancewa dai galibin abubuwan da yake faɗa a ciki ana gani cewa babu wani laifi a ciki?
Ai irin wannan abu ba wai akan wai ko mai girma shugaban ƙasa ba ko wani ko kuma an yi akan wani abu. Shi laifi idan aka yi ma mutum yana da dama ya ga zai iya haƙura ko kuma ba zai iya haƙura ba. Kuma wannan laifi kowa yana da iyaye. Mai girma gwamnan jihar Kano uba ne, yana da 'ya'ya, yana da iyali. So saboda haka maganan ma a ce wai ko sun taɓa yi ma shugaban ƙasa wani abu, wannan fa kiran sunansa suka yi ɓaro-ɓaro, suka ambaci sunansa, suke faɗan wasu zarge-zarge a kansa, wanda shi kuma ya ga cewa ɓata sunansa ne. Saboda haka kuma laifi ne dama already akwai shi a ƙarƙashin doka. To saboda haka sai yasa aka gabatar da su a gaban kotu.
To za mu je gare ka barista Abba Hikima Fage, wai shin wannan hukunci da aka yanke musu irin dai tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro, ko an riga an tanada cikin kundin tsarin shari'a na tarayyar Najeriya, kasancewa an ce har da bulala aka yi musu baya ga cin tara?
To abin da ya kamata a fahimta dai na farko shine a demokradiyya ake yanzu, kuma shi 'yan faɗa albarkacin baki shine daga cikin hallmark ko kuma da ake amfani da shi gurin gwada demokradiyyar ci gabanta. To a kaddara cewa wannan abubuwa guda uku da suka faɗa ma cin fuska ne ko kuma ɓata suna ne kamar yadda suke faɗa. A kaddara ma cewa wannan abubuwan a ce mutum yana da bacci laifi ne, ko kuma a ce mutum yana abin zargi ko yana da fili laifi ne, to a dimokuraɗiyya wannan abubuwan ba zai zama laifi ba na farko. Sannan kuma musamman ga mutumin da yake shugaban mutane, wanda kuma wannan abubuwa da wannan yara suka faɗa abubuwa ne tabbatattu a ka'idar shari'a, law of defamation, ba ma wata shafi shari'a ba kenan ko siyasa nake son ce. Idan ka zo ka ce na ɓarawo ne ko kuma wani mai laifi kaza ne, kuma ya zama cewa in reality a gaske wannan mutumin da ka faɗa yana da wannan, to baka bata mai suna ba. Kana iya bata kawai mutumin da kace yana yin wani laifi wanda baya yin laifin. Shi sa justification defenses ne.
Ɗaya daga cikin defenses ne na defamation, ma'ana kariya ne ga laifin defamation da ake zargin mutane.
To amma barista Abba Hikima, me yasa aka kasa samun lauyoyi da za su je su kare waɗannan yara, kasancewa a ƙarƙashin waɗannan yara 'yancin faɗan albarkacin baki da demokradiyyar Najeriya aka kare?
Sannan Ba zan iya yin magana akan wannan ba, akan me yasa ba samu lauyoyi ba, tunda bani da gaskiya masaniya akan haka. Amma abin da na sani shine so tari idan ana so a yaudari wanda ake so a kai musamman gidan yari ko a hukunci, za a gaya musu cewa idan ka je gaban alkali ka amsa laifin da ake zargin ka, za a baka tara ba tare da aka gidan yari ba. Wannan abu ne sannan ne kowa ya san shi. Saboda haka ba kuma na ce in yi haka ba, amma kuma ba za mu iya cewa ba a yi hakan ba. Saboda haka akwai yiwuwar ma abin da ya faru kenan, maybe a ce musu kawai su ansa, za a yi musu wani hukunci mai sauƙi. Sannan kuma bayan sun amsa din, sai muka ga an yi musu wani hukunci wanda ina tabbatar maka inda ba gwamnan Kano suka ake zargi sun yi wa wannan abu da suka mishi ba, to da wannan hukunci ba zai faru ba. Abin tambaya kullum shine me yasa gwamnan Kano ne yake saurin kai mutane, yake kai mutane da dama ƙara akan cewa an ci zarafinsa a wannan gari? Bayan wannan kesin an samu kisa da dama wanda suka wa haka, suka wa irin wannan abubuwa, kuma duk wanda aka kai shi gaban shari'a, kuma musamman shi alƙalin da yanke wannan hukuncin, shi ake ta kaiwa wannan kisa-kisai. Sannan kuma hukuncin da muke gani ana yi yana shan bamban da wanda ake wa mutum gama gari, wanda kuma a ka'idar doka da gwamna da wanda aka haifa yau duka sunan mutane. Duk da cewa of course a magana akan defamation ana magana akan reputation na mutum, amma bai kamata gurin hukunci idan an yi establishing offense ya zama cewa mu dinga ganin bambanci a cikin dokoki da ake samu na yau da gobe ba. Kuma su kansu 'yan sanda wanda suka ga ya kamata su preferring charges against mutanen nan tun farko, su ma akwai laifinsu, because akwai sabuwar doka da aka yi ta ta Police Act 2020. A ciki karara an faɗa, musamman kuma da ACJL ta Kano State 2019, duka dokokin nan guda biyu, ɗaya tana shiryar da 'yan sanda, ɗaya kuma tana shiryar da kotu akan yadda za a yi criminal cases. A ciki an faɗa duka dokokin nan guda biyu karara cewa haramun ne ka gurfanar da mutum a gaban kotu a criminal case kuma akan abin da a zahiri wannan abin ba laifi ba ne. So bai kamata ce 'yan sanda sun kama wannan yara sun gurfanar da su akan wannan maganganu a demokaradiyya ba. Sannan kuma bai kamata idan an je kotu ya zama cewa mu ga abubuwan da muke ta gani a akan wannan ba shugabanmu na wannan Kano ba. Saboda haka wannan ya buɗe ƙofar.
To barista, za mu sake dawowa gare ka. Yanzu bari mu tuntuɓi Comrade Kabiru Dakata, shugaban cibiyar wayar da kan al'umma da tabbatar da adalci. Wai shin ya aka yi ne aka kai ga irin wannan mataki a Najeriya na inda aka kai har ake tuhumar shi alkali da haɗa kai da ɓangaren gwamnati, ko kuma ana zarginsa da cewa ya zama ɗan amshin shatar gwamnati wajen aiwatar da wasu hukunce-hukunce da ake gani cewa sun saɓawa dokokin tarayyar Najeriya? Wai shin rashin wayar da kai ne ko rashin fahimtar 'yancin mutane ne ko dokoki?
To, masha Allah, yadda aka yi aka zo ga wannan gaba duk sun hada da abubuwan da ka ambata, amma dai wanda yake kan gaba shine rashin su shugabanni ba su san ma abin da aka zaɓe su su ba. Idan al'umma da shugabanni sun fahimci cewa tsari na shugabanci tsari ne na hidimta ma al'umma, so ai yau ko da wani abu a cikin al'umman nan suka yi, to ina ganin cewa ya kamata a fi mai da hankali akan abubuwan da za su fi wa al'umma muhimmanci. Zan yi mamaki a ce gwamna mai ci, in dai zaɓar shi aka yi, al'umman nan ce ta zaɓe shi, ba 'yan sanda da 'yan daba da ƙarfin gwamnatin tarayya ce ta bashi kujerar ba, ya tsaya yana mai da hankali ana ɓata kuɗin mutane, ana amfani da ma'aikatan gwamnati na ɓangaren ma'aikatan shari'a, ana amfani da alƙalai da ake biyan su da kuɗin gwamnati, wai ana hukunta wani wai wanda ya magana wai a kafar sada zumunta ta zamani. Saboda haka mu muna ganin cewa wannan abubuwan kwata-kwata sun sauka daga kan tsari, tauye haƙƙin al'umma ne, amfani da 'yan barandan alƙalai ne, waɗanda wasunsu ma suna da cases a gaban kotu na zargin cin hanci da rashawa. Su ba a mai da hankali shi wannan alƙalin da ya wannan kes ɗin na yanke wannan bawan Allah hukunci yana da ƙara da take gaban alƙalan gwamnatin jihar Kano da ake zargin shi da cin hanci da rashawa. Ina aka kwana akan wannan magana? Ma'aikatar shari'a me take akan wannan? Sai wannan da aka taɓa ɗan lele gwamna shine za a zo kuma ma da a ajiye wannan magana. Me ake nufi da defamation of character?
Ba zan je kotu ne practicing law, harkar lauyanci ba, amma abin da ake nufi da defamation of character, sai abin da ya kasance na faɗa a kanka na ƙarya wanda ba haka yake ba. Mu koma mu saurari abin da waɗannan matasa suka faɗa. Idan ya ga fili yana alabuɗan shi, menene alabuɗa yana cefanar da shi, sai al'umma su tambayi kansu, gaskiya ne ko ƙarya ne? Idan gaskiya ne, al'umma su bawa kansu ansa. Idan ƙarya ne, don ma al'umma su bawa kansa ansa.
Amma Kabiru Dakata, baka gani cewa ya kamata a dinga jawa mutane burki, musamman ma dai idan za su ci zarafin wato shugabanni da kuma alkalai da ma dai zababbun al'umma, kasancewa dai suna amfani ne da wannan dama watakila wajen zama 'yan barandan siyasa na wani ɓangare ko wata jam'iyya?
Menene cin zarafin? Kuma wannan abin har ya kai abin da za a zo ana wani ɓata lokaci, sannan shari'ar kwata-kwata a kwana nawa aka yanke ta? Wanda ya yanke hukuncin, alkalin yana da kes na cin hanci da rashawa. Me ma'aikatar shari'a take a kai? Me gwamnatin Kano take a kai? Shi wannan bai shafi haƙƙin al'umma ba?
To barista Wada Ahmad Wada, za mu sake dawowa gare ka. Inda a ce wani ɗan barkwanci ne irin kamar Trevor Noah da ya zama fitacce a duniya ne da kuma yake barkwanci ne akan shugabanni na ƙasashe daban-daban, ya yi irin wannan barkwanci ga gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, da za ku shigar da irin wannan ƙara?
Ko ma wane ne ya aikata laifi, kuma shi wanda aka yi ma laifi ya ce bai yarda ba, yana so a kwatar masa haƙƙinsa a gaban kotu, ko ma wane ne za a shiga da ƙara a kansa.
To amma me yasa shi wannan alkali ne da kullum ake zargi da cewa dan amshin shatan gwamnati ne ake shigar da irin waɗannan ƙararraki da suka shafi gwamnatin jihar Kano a gabansa?
Ba haka ba ne, ba haka magana take ba. Duk wanda suke faɗan haka waɗanda za mu iya cewa ba su san yadda harkar shari'a take gudana ba ne ba. Wannan kotu da muka je aka gabatar da waɗannan matasa a gaban wannan kotu, kotu ce da babban jojin jihar Kano ya ayyana ta a kotu mai suna Censorship Board, wanda duk wasu laifuffuka da ake yin sa akan intanet, da ake yi a rediyo, ake yi a talabijin ko ake yi a dukkan hanyoyin sadarwa, wannan kotu ita take kula da waɗannan kyasa-kyasai. Ba wai ana amfani da wannan kotu ba ne ba don haka kawai a dinga cima mutane zarafi ko wani abu. Kotu ce specialized court, wanda ake cewa kotu ce ta musamman.
To amma kasancewa gwamnatin jihar Kano ta zama uwa da uba ga kowa da kowa a nan jihar Kano, menene yanzu kuka tanada na ganin cewa kun faɗakar da waɗannan matasa, kun koya musu wasu hanyoyi ta yadda za su kaucewa cin zarafi, kasancewa ya zama tamkar abin neman kuɗi ne kafofin sada zumunta na zamani?
To yanzu abin da yake faruwa shine ana wayar musu da kai, kuma ma yanzu maganan nan da nake maka akwai taro na musamman da gwamnatin jihar Kano tare da haɗin kan hukumar Censorship Board ta jihar Kano za ta yi a sati mai zuwa don wayar da kan matasa akan illolin yin laifuffuka akan social media da wasu kafan watsa labarai, saboda su gane illan yin irin waɗannan abubuwar, saboda kada su dinga sa kansu a cikin laifuffuka wanda ba su sani ba.
To Bashir Sharfaɗi, ɗan jarida kuma ƙwararre a harkar kafofin sada zumunta na zamani. Mu dai daga nan Bon mun fuskanci matsala wajen samun 'yan TikTok da za su tofa albarkacin bakinsu game da wannan batu. Ku a matsayinku na kafofin cikin gida, ya kuka tari wannan labari kuma ya kuka yi har kuka tattauna da waɗannan 'yan TikTok da abin ya shafa?
Gaskiya dukansu waɗanda aka yi wannan abu kansu, shi Mubarak da kuma Nazifi, mun samu tattaunawa da su bayan an yanke musu hukunci. Mun samu tattaunawa da su kuma ranar da aka je domin su fara yin shara. Kuma dukansu abin da dai suka gaya mana shine sun amsa a laifinsu. Kamar shi Mubarak, kaga ɗalibi ne ma da ya karanci digirinsa akan abin da ya shafi Information and Media Studies a tsangayar koyon aikin jarida a Jami'ar Bayero da ke Kano. Kuma a nan gidan rediyon mai zuwa aikin koyon aiki. To akwai abubuwa da dama da su in za a yi magana a ɓangaren aikin yana da ilimin su. Kuma dama yaro ne da ya taso da irin waɗannan abubuwan na abin san nishaɗi da barkwanci. Sun yi da dama gaskiya. Wataƙila kuma ana alakanta wannan da cewa sun ɗauki kwanaki a hannun 'yan sanda, ba wai awa 24 ake zargin sun yi kawai a hannun 'yan sanda ba. A nan ne ake tsammanin ma sun yi laushi, ya sa ana zuwa kotu suka amsa. Wasu ma na ganin cewa kamar an riga an tilasta musu ne, domin in ka ji rahotannin da suka fito shine a ran da aka je kotu har an zo da iyayensu, iyayensu ma sun nemi afuwa. Duk wani abu da za a karya zuciyarsu an riga an yi a wannan lokaci.
Wannan ya sa 'yan TikTok, in ka kula abin da suka fitowa, sauran 'yan abokanansu duka suka fitowa ne suna yin bidiyo suna cewa da Allah Baba Ganduje ya haƙuri, a yi musu afuwa. Kowa ya riga ya an karya zuciyar masu amfani da TikTok da dama, domin duk wanda ka ga ya magana a ciki za ga ya magana cewa a yi musu afuwa ne, a sai ga sun yi laifi, ba ma ba wanda yake magana cewa suna da wani haƙƙi ko wani abu makamancin wannan.
Comrade Kabir Dakata, a iya cewa gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje za ta iya cimma burinta na ganin cewa ba wani wanda yake cewa ufan game da al'amuran da take gudanarwa a jihar, domin gudun kada a zarge shi da cin zarafin gwamna har a kai shi gaban kuliya?
A wannan kuma ba zai yiwu ba ai. Wannan za ta iya faruwa ne idan duk masu faɗin albarkacin bakin nasu ba su san haƙƙinsu ba. Matuƙar za ka faɗi albarkacin bakinka kana da hujja, ka san a haƙƙinka, ka san kuma inda doka ta maka iyaka, kuma ka san cewa idan ka faɗa abu ba abu ne mai sauƙi da za a iya kama ka da laifi ba, wannan ba zai yiwu ba. Kuma ni ina faɗa duk irin waɗannan abubuwan da ake yi fa, abin da ya faru jiya ne aka ce ba haka ba, yau kuma ake zuwa ana tabbatar da shi. Yanzu a jihar Kano, in ma ba so muke mu nuna ma duniya cewa mu ba mu mun ma jahilci ma zamani, mu a jihar Kano da aka yi wani faifan bidiyon dala aka zo ana magana cewa ba haɗa shi aka yi, yau har a je wai wani alkali a gaban gwamna a gaban kotu a jihar Kano ya amfani da shaidar bidiyo ya yanke wani hukunci. Saboda haka duk wata barazana da za a yi, ni ba na taɓa tunanin za ta katse hanzarin mutane su fito su faɗi albarkacin bakin su. Babu wata barazana da mahukunta za.
To me abin yi a Najeriya domin a tabbatar da cewa an kare fannin shari'a daga barazana ko daga bita da kulle, kuma an tabbatar da cewa an bi demokradiyya tsantsanta ta yadda kowa yake da 'yancin faɗan albarkacin baki?
Abin da ya kamata shine a rinka ɗauko nagartattun mutane, a rinka ba su wannan amana ta alƙalanci, sannan a rinka wayar da kan mutane akan haƙƙinsu na faɗin albarkacin baki. Hatta shi wanda zai maka shari'ar, shi ma yana da hurumin da shari'a za ta iya aiki a kan shi. Idan baka gamsu ba, za ka iya kai shi kotu. Saboda haka mu muna goyon bayan yunkurin da Amnesty International ta yi, muna ƙarfafa wa 'yan uwa da waɗannan matasa da aka ci zarafinsu, domin wannan hukuncin da aka musu, ni a nawa binciken babu inda ya kamata a ce an musu irin wannan hukuncin da kuma a je a tsare su a gidan yari ba tare da haƙƙinsu ba. Saboda haka muna tabbatarwa da duniya cewa ya kamata a rinka ɗauko sahihan mutane, sannan kuma a rinka wayarwa da mutane kai a kan su san haƙƙinsu, sannan mahukunta su rinka sanin cewa wannan kujerar mulki da ake kai kamar kujerar aski ce, ana gama maka kana gani kana ji zaka sauka wani ya hau. Idan muka zo 29 ga watan Mayu ko aka shiga na shekarar da za a zo, Abdullahi Umar Ganduje yana so baya so dole ya bar gwamnatin jihar Kano, ya bar kan wannan kujerar, kuma abin da ya shuka sai ya girbe shi ko guda nawa ne. Wallahi azimu kada ya taɓa tunani wannan barazanar da yake wa mutane zai ci gaba da yinta, shi ma sai ya gurfana a gaban kuliya. Duk irin waɗannan abubuwan muna ƙarfafa wa mutane gwiwa cewa duk waɗanda aka ci zarafinsu a irin waɗannan abubuwan su tattara alƙalumansu. Idan ba masu da lauyoyi, mu za mu taimaka musu da lauyoyi su je su bi kadin haƙƙinsu. A wannan lokaci ba shi da rigar kariya, a gurfanar da shi a gaban kuliya, inda hukunci ya yanke abubuwan da ya yi shi ma a mishi. Amma duk irin waɗannan abubuwan wallahi ba za su razana mutane su daina faɗa albarkacin bakinsu ba.
Barista Abba Hikima, ƙungiyoyin dai kare hakkin bil'adama na ƙasa da ƙasa sun shiga cikin wannan lamari, suna gani cewa ba yi daidai ba dangane da wannan hukunci. A irin wannan mara, a iya cewa zai iya ɓata sunan Najeriya a ƙasashen duniya, duba da cewa ana gani cewa shi alkali ya yi ba daidai ba, sannan ita gwamnati tana yi wa talakawanta bita da kulli?
To ai wannan kes ya riga ya gama ɓata wa Najeriya gabaki ɗaya suna, kuma saboda ya bi layi ne a cikin layin irin wannan kisa-kisai da suke ta faruwa a wannan ƙasa. Kamar yadda na faɗa a farko, wannan ba kes na ɗaya ba ne, ba na biyu ba ne ba, ba kuma iya jihar Kano ba, a jihohi irin su Kaduna ma an samu irin wannan kisa-kisai. Kuma abin da nake so mu faɗa shine duka magana akan law of defamation, ma'ana dokoki da suke magana akan ɓata suna, duka na duniya sun riga sun canja a wannan yanayi da muke ciki. So da tsohuwar doka ce wannan da aka gada tun a Ingila, common law muke kiransu. So tsohuwar doka ce wadda yanzu duka demokradiyya an riga an canja. Hatta a Ingila da aka yi wannan dokoki ta defamation an riga an canja su yanzu. Musamman kuma abin da ya shafi ɗan siyasa. Idan ɗan abin da za a yi yanzu a ɓata maka suna ko ni da ma masu yin siyasa, to idan aka wa ɗan siyasa to akwai buƙatar ya iya tabbatar da wasu abubuwa fiye da wanda za mu tabbatar mu Kafin a iya kama wanda ya mishi wannan abin da laifi. Wanda wannan kuma an samu wannan abu ne daga cikin wani shari'a da aka yi a America na Sullivan, muna ce mishi Sullivan decision. A ciki ana faɗa cewa idan aka ɓata wa ɗan siyasa suna ko kuma wani mutum mai neman political office, ko da baka zama ɗan takara ba, ko da baka zama kai mai mukami ba, in dai ɗan takara ne kana cikin fagen siyasa, to yanzu akwai ƙarin wasu requirements, wasu buƙace-buƙace na doka da sai ka iya tabbatar da su kafin ma a iya cewa ɓata maka suna. Saboda ka san da ka riga ka kaɗa kugen siyasa ka shigo cikin filin daga, to ana kaddarawa cewa kenan ka bawa jama'a dama su maganganu a kanka da mutuncinka da wasu abubuwa wanda wannan abin kuma bai shafi sauran mutanen gari ba. To saboda haka kuma a irin wannan lokaci da muke ganin cewa ana kawo kisa-kisai, wanda ko da kisa-kisai ne akan iri na da kai wanda ba ma siyasa, hakan ta faru, zaka ce bai kamata a ce an kama mutum da laifin ɓata suna ba. To kuma balle wannan abin ya faru ne akan 'yan siyasa wa'anda dama kamata a ce su zama tolerant, su zama resistant, mutane masu dauriya da juriya. To saboda haka lalle 'yan siyasar Najeriya sun nuna rashin juriya, kuma wannan ya nuna rashin kwarewar mu gabaki ɗaya da kuma yadda abubuwa suka lalace. Saboda a daidai lokacin da ake fama da manyan-manyan masu laifi, ga sunan miyagun masu laifi masu kashe mutane da sace jama'a da sauransu, an kasa kama su a musu laifi, kuma ya zama cewa gwamnati da hukumar 'yan sanda da kotuna sun shiga cikin kama yara wanda suke yin abu na barkwanci, kuma akan abin da majority na mutane ma sun yarda gaskiya. Duk abubuwan da yana suka faɗa babu wanda ko ni da karan ka tambaye ba zan gaya maka haka ba ne ba. Ba zan ce maka lalle an mutum ne mai bacci, ga wasu shi yana bacci, kuma na yarda cewa abin zargi ne shi a gurin jama'a da dama a mutanen Kano, kuma na yarda cewa in ya ga fili yana saidawa. Saboda yanzu haka a ofishina akwai kyasa-kyasai akalla guda 4 zuwa 5 wanda suka shafi gwamnatin Kano, wanda ni nake tsayawa mutanen da aka ƙwace musu fili, wanda kuma mutane masu yawan gaske. A ɗaya daga cikin kyasa-kyasan wurin mutum 50,000 muke magana a garin Madobi, families an ƙwace musu filayensu, an ta gayyara su. An yi wani abin a Gezawa, an yi a Ungogo, an yi a cikin Kano, gashi nan ma yanzu muna kisan Holborn. Kyasa-kyasai da dama duk mu muke yin su. Saboda haka duka abin da suka faɗa gaskiya ne. So ko da ma abin ya ɓata mai suna ko kuma an ce yana da 'ya'ya ko iyaye ba su ji daɗi ba, to ai daidai ne in mutum yana da 'ya'ya da iyaye sai ya daidai, musamman kuma an kai shugaba ne wanda ka ɗauki nauyi da amana al'umma a kanka.
To barista Wada Ahmed Wada, kaji cewar dai an zargi gwamnatin ku da rashin juriya game da irin abubuwa da mutane suke faɗa akan kamun ludayinku, kuma ana gani cewa da yawa daga cikin 'yan Kano sun yi na'am da irin abubuwan da Mubarak da sauransu suka faɗa. Yanzu me za ku yi domin gyara irin kurakuranku a daidai lokacin da ya rage muku watanni kalilan kafin ku sauka daga mulki ku miƙa wani wanda za zaɓa nan gaba?
Ai ba maganan gyara kurakurai ba ne ba, magana ake ta doka. Ba wani kuskure da aka yi. Duk laifuffukan da aka caje su gaban kotu laifuffuka ne da aka yi su a kan doka, suke cikin kundin dokokin jihar Kano. Kamar yadda na gaya maka da fari, defamation of character under section 392 of the Penal Code Law. Hukuncin da aka yi musu under section 19 subsection 3 of the Administration of Criminal Justice Law, kundin laifuffuka na jihar Kano, wanda ya ba mu wannan kotu dama za ta iya yanke ma mutum hukunci na wannan laifin da ya yi. Kuma wannan defamation of character din, kotu ba ƙaramin sassauci ta yi musu ba, saboda dokar cewa ta yi ta ɗaure su shekara 2 da tara da kuma ko bulala duk za a iya haɗa musu. To amma kotu saboda tana so ta yi musu sassauci shine ta ba su tara da bulala 20, wanda kuma section 19 ɗin nan na Administration of Criminal Justice Law subsection 3 ya ce senior magistrate, wanda kamar wannan kotun da aka kai su, za ta iya cin taron mutum har ₦100,000, sannan za ta iya ɗaura mutum shekara ɗaya har shekara 10, sannan za ta iya ba mutum tara da kuma yi mishi bulala. Duk an faɗa a wannan, is very clear a wannan dokar. Saboda haka ba abu ne da aka yi shi kan kuskure ba, balle a ce ma wai ko sai an gyara ko wani abu.
To Bashir Sharfaɗi, a matsayinka na ɗan jarida, akwai wata rawa ne da kafofin watsa labarai na tarayyar Najeriya suke takawa wajen gani cewa sun ja matasa a jika domin su tabbatar musu da hanyoyin da ya kamata su bi domin su mutunta 'yancin faɗan albarkacin baki, kuma ya hana su shiga irin waɗannan tarkon laifuffukan da ake zargin su da aikatawa na ɓata suna?
Eh, gaskiya akwai rawa da kafafen yaɗa labarai ke takawa wajen ganin sun jawo sun nuna musu cewa su ma mutane ne, tunda dai duka aikin da kafin yaɗa labarai suke shine isar da sako. Kuma a yanzu abin da yake a zahiri, abin da ya bayyana kowa ya sani, babu kafar sada zumunta da tafi kowace isar da sako kamar TikTok. Ta yadda ake ganin WhatsApp ya zama hanjin jimina, ko kuma in ce ya zama kowa abin kowa ya zama a tafin hannunka, wallahi fiye da yadda ake tsammani TikTok ya wuce shi. In ma baka yi saƙon TikTok sai ya zo ma.
To kafafen yaɗa labarai, kamar na san abin da muke a wajenmu, muna gayyata su, muna tattaunawa da su, wanda wannan ta ba da dama cewa muna iya faɗa musu ji, kuma sun yarda, suna son mu, muna son su. Mun jawo su a jiki ta yadda kowannen su in ma wani abin da yake faruwa za a gani cikin ƙanƙanin lokaci za su sanar da mu. Saɓanin da bari ake kawai ta ci barkatai suna yin abubuwan da suka ga dama. Wani abin ba ma wai na magana cin zarafi ba, akwai abin da za a gani ya wuce, an wuce gona da iri. A cikin waɗanda muka tattauna da su akwai waɗanda ta ce ma akwai abin ta yarda na sanin yi a TikTok, yanzu haka tana dab da ta share wasu abubuwan ta da yawa da sa a baya. Akwai wanda kuma suke ganin cewa ma TikTok nan da ashe wahalar banza suke, akwai hanyoyin da ya kamata su bi ta samu kuɗin da duk ban sani ba, amma sanadiyar yau mun tattauna da wannan an saka wancan ya bayanin irin yadda ya samu ribar, wani za ga shi ma yana nema, a wani za ga kasuwanci yake, in ya faɗi cewa ga abubuwan da yake za ga wasu sun kalla kuma suna koya. Kuma a ɓangaren mu dai na kafin yaɗa labarai muna ƙara yin wasu abubuwan kamar gayyatu waɗanda suke da ilimi fiye da su da suke yin sa suke suna a kai, suna wayar musu da kai. Mukan yi lokaci zuwa lokaci su wayar da mutane menene ma kaza din a TikTok, ya ake yin abu kaza, wanda shi ma muna yi ko muna su kuma alhamdulillah suna bi. Haka abin da ya shafi masana shari'a, lokaci zuwa lokaci mun gayyaci lauyoyi su ma su fashin baki kan abin da ya shafi laifukan da ake aikatawa ta kafafen sada zumunta da wayanda kuma suke iya zama ba laifi ba, kuma alhamdulillah saƙon yana zuwa inda ya kamata.
To mun gode Bashir Sharfaɗi, ɗan jarida a Freedom Radio da ke Kanon Dabo. Godiya ta tabbata a gare ka kai ma barista Abba Hikima, lauya da ke kare hakkin bil'adama a Kano, da kuma barista Wada Ahmed Wada wanda ya shigar da karar Mubarak da abokinsa a kotu. Sai kuma Comrade Kabir Dakata, shugaban cibiyar wayar da kan al'umma kan shugabanci na gari da tabbatar da adalci. A madadin ku ne da kuma sauran dangi na nan DW Hausa, nake muku fatan alheri daga nan birnin Bonn.
DW Labarun Duniya.